Idan har ka lura, zaɓi na ƙarshe ya suka sa "delete content from device". Wannan ita ce hanyar da zaka iya gogewa abubuwan da yake cikin wata wayar ta cikin wannan wayar taka. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon. A yau bidiyon da muka kawo muku, za mu nuna muku wata hanya da ake amfani da ita wajen goge abubuwan da yake kan wata wayar zuwa wata wayar. Misali, yau wannan wayar tawa, misali, sai aka samu akasi ta faɗi, kuma nake ganin baran same ta ba. To kuma bana so, akwai wasu sirrika da yake cikin ta nake so in goge. To ta zan goge? Yadda zaka iya gogewa hanya ce mai sauƙi. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan, zaka na gani akan lokaci. Bari mu buɗe datar mu. Misali, a farko wannan wayata na datar ta misali. To akwai abin da muke buƙatar da ka sani cewar dole sai ka je he akwai goge abubuwan da yake cikinta, ko kuma wayar da aka sace ma kake so goge abubuwan da yake cikinta. Za ka zo misali nan shine setting ɗina, in shiga Google account. Yana da kyau a ce ka sa Gmail ɗinka a kanta in har kana so ka goge abubuwan da yake cikinta. Wannan wayar ka ɗauka ita ce kake so ka goge abubuwan da yake cikinta. To dole nan gun wajen gun da aka sa Google ka taɓa, ka sa Gmail ɗinka a wajen. In ka sa, sai koma da baya. To wannan ita kuma wayar ita ce ta cikinta kake so misali ka goge abubuwan da yake cikin wacar wayar da aka sace ma, ko kuma wayar abokin naka da kake so ka nuna mar kafi sanin waya, ko kuma wayar da aka sace da itimis. Bari mu gwada akan wayar da aka sace. Zan zo misali sai in taba browser ta Opera ko kuma Google Chrome ko kuma UC Browser. Zan zo in danna wannan alamar. Zan zo in danna wannan alamar misali. Yau zan zo in sa wajen searching, za ka yi searching ɗin www.google.android.findmydevice.com ko kuma ka rubuta "find my device". Bayan ka rubuta "find my device", to wannan shine Gmail ɗin da nake so in erasing ɗin wannan waya a waccar wayar ta cikin wayata. Wannan shine Gmail ɗin da yake cikin waccar. Misali, zan zo in taɓa shi, sai in zo in zaɓe shi. Misali wannan gashi, sai in taɓa shi. Misali, bayan na taɓa shi, zai bani damar, misali zai dawo haka, sai ka dawo misali free. Bayan ka dawo free, akwai wasu wayoyi a nan sama, ga su guda biyu. To wannan Huawei Y6 tana aiki da wannan Gmail din. Sannan wannan ma P9 ma, Huawei P9 Lite, ita ce wannan wayar da nake aiki da ita. To zai nuna ma in har wayar misali a Gmail ɗin yana kanta, zai nuna ma har batirin ma, percentage ɗin batirin, yawansa da kuma service ɗin ƙarfinsa, yanayin service, ƙarfin service akan wayar taka. Misali kaga nan in ka duba da saman batirin nan 59%, nan ma 59%. To idan kai refresh ma, in har batirin ya sauka ƙasa da haka, zai nuna ma. To za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Misali wannan ita Gmail ɗin da kuka ga na aiki da shi misali akan wannan website ɗin, shine nake so in goge abubuwan da yake cikin wayar da take kansa. Ka gane misali na? To bayan ka danna ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka zo ka danna wannan alamar desktop size, sai ka zo ka danna. Bayan ka danna alamar desktop size, to sai ka zo, ya baka dama za ka iya zooming ɗin screen ɗinka kenan. Misali sai ka zo ka yi zooming ɗinsa kamar haka. Za ga wani zaɓi guda uku. Na farko ya sama play, na biyu ya sama secure device, ba ruwanka da shi. Na uku kuma sai ya sama erase device. To da ya sama erase device, to wannan wayar da aka sata ko kuma ta faɗitawa, idan nake so in goge abubuwan da ke cikinta, zan zo in danna shi kamar haka. In ka danna shi, to bayan ka wannan, sorry, ban nuna muku ba, wani zai ga kamar ban taba abu nan. Nan gun shi zaka zo ka taba nan gun da aka sa cancel din waya ɗin nan. To in kai taba yi erase ɗin nan, to sai ka zo kai erasing din wannan ga na erasing device. Sai ka zo wannan ɗin nan, sai ka zo ka taba shi in kana so ka goge abubuwan da yake kan waccar wayar. To in ka duba rubutunsu na farko a nan, sai suka sa ma misali "All data I will permanently delete from this device. After your device has been erased, you can locate it." Kaga suna nuna ma duk inda ma take, za su goge abubuwan da yake kan Wannan wayar take ɗauke da wannan Gmail ɗin. Kaga already daman kana da Gmail ɗin akan ta. To in ka zo ka mata erase, gaskiya komai da komai zai goge akan wayar. Sai sun ƙara baka misali, sai suka ce if your device is offline, in ka tabbatar da cewa wayar a kashe take, erasing I will beginning when we are next come online. Kai erasing din bayan ya dawo kan online, misali ya kunna wayar, za ta goge. Sai na uku kuma suka ce to erase your device, you might phone to need sign in the Google account again. To kaga magana da ke ta faɗa ma tun a baya, ina cewa dole sai akwai Google account a kanta sannan za ka samu damar za ka yi erasing. To bayan ka gama karanta wannan, in ka gama karanta, an ba karanta ma, tunda dai mun nuna ma amfanin wannan, tunda kai misali zuwa kake koyi, so kake koyi ka je goge abin da yake cikin wayar da aka sace taka, ko kuma wayar da ta faɗi taka, ko kuma wayar abokin naka da kake so ka gwada shi, sai ka zo ka goge. To in ka goge ba, komai zai sauka, hatta hoto, waƙa, videos da kuma sauran wasu datas da kai ka sa, ba wai kamfanin waya ne suka sa ba. Amma kawan application din da shi ya zo akan waya bare goge ba. Alhamdulillah, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar Dan Gaske Technology. A yau sabon bidiyon da muka kawo muku kenan mai matukar muhimmanci. Yana da kyau a ce kowa da kowa ya san wannan erase device din. Nagode, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar Dan Gaske Technology.